To da dan so ta faɗi ya take daɗin, don ƙila ba kuskuren take yi ba. Ƙila wanda ya siffanta wankan ya siffanta siffa ce ta mustahabbi, ba ta dole ba. Shine idan za a yi wankan janaba a yi tsarki, a wanke inda najasan take ko inda mani ya taɓa, sannan a wanke hannu sau uku kafin a sa ruwa a bokiti, sannan a yi alwala irin yadda ake alwalan sallah, sannan a sa ruwa a hannu ba tare da an ɗiba ba, a murza kai, sannan a wanke kai sau uku, a da a wanke ɓangaren dama a fara daga sama a yi ƙasa sau uku, a da ɓangaren hagu a fara daga sama a yi ƙasa sau uku. Wannan siffa ce ta mustahabbi, haka ake son wankan janaba. Amma in ba hakan kai ba ma, in dai ka yi wankan janabanka ko ina ka zuba ruwa mai tsarki a jikinka da niyan wankan janaba, wankan ka yayi. Duk wanda ya iya wankan jin sanyi, zufa ya matsa maka ka ce bari in dan watsa ruwa, in ka iya irin wannan wankan to ka iya wankan janaba. Kawai bambancin su niyya ne kawai. Wannan niyyan wankan jin sanyi, wannan kuma niyyan wankan janaba ko wankan haila ko wankan ɗaukewar jinin biki. Ina fata mun fahimta. Akwai siffatul ijza, akwai siffatul fadila. Wannan na siffanta da farkon nan shine siffatul fadila, wannan akwai ƙarin lada a cikin sa, da ka bi daki daki. Amma za ka zo ka zuba ruwa a jikinka gaba ɗaya da niyan wankan janaba, shi ma yayi. Da za ka yi kiwo a cikin kogi da niyan wankan janaba ko wani gulbi ka fita, wankan janaban ka yayi. Da ana ruwan sama kamar da bakin ƙwarya sai ka fita ruwa ya jika ka gaba ɗaya da niyan wankan janaba, wankan janaban ka yayi. Za ka buɗe shawa kai wanka ta jika ka da niyan wankan janaba yayi. Bokitin ka zo ka dinga watsawa a jikinka ko ina ruwa ya taɓa a jikinka, wankan janaban ka yayi in dai da niyan wankan janaba ne. To kaga in irin wannan wankan kai da niyan wankan janaba, to kar ka daga hankalinka, wankan janaban ka yayi. Wancan na mustahabi in ka iya shi yana da kyau, zaka samu ƙarin lada. Na'am.
Sai wannan yake cewa malam, faɗin amin bayan liman yana yin alƙunut, wannan wajibi ne?
Ba wajibi ba ne, amma dai akwai buƙatar mai yin addu'a a dinga cewa amin. In kana cewa amin kai ma kaman kana addu'a ne. Don ma'anan amin shine Allahumma stajib, ya Allah ka amsa mana addu'ar mu. Ai Allah ka amsa mana addu'ar mu. So yana da kyau mutum ya dinga.
Wai wani ya ce musu wai sallar su ya ɓaci tunda sun yi sallah masu faɗi amin.
Wai wani ya ce wai sallar su ta ɓaci in suka yi, ta yaya za ta ɓaci?
Wai don masu faɗi amin ba.
Idan ba su faɗi amin ba? Ok, wai ba su faɗi amin ba sallah ta ɓaci. Ai ko sallan farilla ne ba ta ɓaci. Da aka ce idza qala al-imam, idza amana al-imam fa aminu, kaga dai siga ne na umarni ko in liman yayi amin kuma ku yi amin, ko wa idza qala al-imam ghayr al-maghdubi alaihim wala dhalin fa qulu amin. In liman ya zo ƙarshen Fatiha ku ce amin, to ko shine baka yi ba sallan ka bata ɓaci ba. Duk malamai sun yi ijma'i ba wajibi ba ne, balla tana addu'an alqanut, sallan ka tayi.
Ta ce malam, ya halatta matan aure su shiga itikafi? In kuma haka ne ya halattan, to yaya za su yi?
Ya halatta, saboda matan manzo Allah sallallahu suna shiga itikafi, amma da za su yi shine su samu wuri keɓancecce nasu. Duk inda za su shiga ya zama akwai masallacin mata a wajen, sun keɓance kansu a wajen su ya su, amma ba su cakudu da maza a wuri guda ɗaya ba, wannan haramun ne. Domin dole itikafi ba kamar sallah ba ne. Kaga sallah safun mata a baya, safun maza a ina? A gaban an yi sallah za a watse, amma itikafi a masallacin za a kwana. Ya za a ce maza da mata duk suna kwana a ɗaki ɗaya ko a wurin ibada guda ɗaya, kaga fitina za ta iya faruwa. Amma an keɓance musu masallacin su a gefe ko a baya, sai su je su shiga itikafin su, babu wani damuwa. Na'am.
Wanda yake cewa malam, ya yi sahur ne amma da ya kwanta ya bacci bai farka ba har sai kusan azahar, ya zai da asuban shi?
Asuba?
Eh.
Sai ya rama ta. Allah ya sa dai ba ƙwaya ya sha ba.
Amin.
A to ya za a yi tun daga asuba a ce sai azhar ka farka? To kuma dai ya ne in ya tashi kawai zai sallan asuba da niyan sallan asuba. Maza su ce man nama ani salati aw nasiha falyusalliha idza zakara fa innahu la waqta lahu illa dhalik, ko la kafarata lahu illa dhalik aw riwaya. Duk wanda ya bacci bai sallah ba in ya farka to yayi sallan. Saboda haka asuba ɗinsa ta zama azhar kenan. Allah ya sauke.
Wannan take cewa malam, da Ramadan ya zo kamawa, dama mu da 'yan gidanmu ba ma shiri, sai na ga ya kamata cewa mu sasanta saboda albarkar Ramadana. In na zo na yi musu magana ba sa yi mini magana, ba sa kula ni, kuma suna jinka wasu su ma suna na.
To ai shi ko ba a Ramadan ba ma ba amfani a ce kuna gaba ko zaman doya da manja ba kwa shiri, ya kamata ku shirya. A shi ɓatawa ba a son sa.
Amma ba wai dole sai an koma mu'amala 100% ba in bai zai yiwu ba. Akwai wanda ɗabi'ansa da wani ba za su haɗu ba ne. To amma ba za a ce kuma ko magana ba a yi ko a ana gaba da juna kowa, duka wannan ajiye shi a gefe. Dan uwa dan uwa ne, Allah ya riga haɗa dan uwantaka. Dan uwa ko na musulunci ne ba a son gaba, ballantana kuma ga musulunci ga ƴan uwa wato ainihin na jini. Kuma ya zo a hadisi cewa duk ranar Alhamis da Litinin ana Allah ta'ala yana abin nan, yana umurtan mala'iku su yi list na za a gafarta wa mutane, sai mutum biyu waɗanda akwai gaba a tsakaninsu sai a ce an ziru hazaini hatta yasqaliha, ku saurara wa'annan har sai sun yi sulhu. Wannan wata wata ne mai albarka, dan uwan ku yana neman ku shirya ku samu sulhu. To wa sulhu khairun, sulhu alkhairi ne, ko sulhu din yana da muhimmanci. Wannan shine babban riban da za ku ci a wannan wata na Ramadan.
Wannan saƙo ne malam daga shi chairman na local government, Barista Jibril Ibrahim, ya ce yana roƙon ka ka isar masa da saƙon, wala Allah zai samu sauƙi. Matasa sun shirya akan cewa za su yi magana akan NEPA. Ya ce ya shiga cikin al'amarin 100%, musamman anguwannin da suke samun wuta na awa 1 ko awa 2. Ya ƙirga suna anguwannin da ne ba rubuta su ba, akan su yi haƙuri su ba shi lokaci su taya shi da addu'a, nan kusa za a sasanta abu.
To wannan abu ne mai kyau, domin idan ya zama na mutane za su ɗau doka da hannunsu, to fa ba a san ɓarnar da za a yi ba. Kai ka je kana faɗa da NEPA, za ka ɗau doka a hannunka, za ka je ka lalata dukiyar ɗan uwanka ko ran ɗan uwanka. Wannan ba daidai ba ne, tunda akwai shugabanci, shine amfanin shugabannin kenan. Idan kuna da matsala ku je ku koka shugabanni. Yan NEPAn nan fa kamfani ne, ba wai gwamnati ne zalla ba.
Akwai wani
In ma akwai hannun gwamnati a ciki, to amma kamfani ne.
FMC yau.
To kaba da haka akwai shugabanni, a je a musu ko a koka musu halin da ake ciki. Ramadana na Allah ba a samun wuta, kuma a kawo bil mai tsada. Su ji tsoron Allah. To yanzu shugaban karamar hukuma ya ce zai ɗauki mataki, shikenan sai a duba a gani, a zura masa ido a ga matakin da zai ɗauka. Idan ya sasanta da su shikenan, in bai sasanta ba shi ma ya kai gaba, domin gaba ma da gabanta. So saboda haka tawaye da ƙone-ƙone, yanzu an ce a wani gari an ƙone ofis ɗin yan NEPA ɗin, wani ƙasa ne, wani jiha ne ban sani ba, na manta kai. To kaga wannan ba daidai ba ne, domin za ta shafi wanda bai da laifi. Sannan wayannan miskinan da suke aiki a ofis ɗin zaka samu ba ma su ne matsalan ba kwata-kwata. Kai ka je kana kokkona musu kayayyakin su, ka je ka tarwatsa su ko kana neman ka buge su. Su ma umarni ake ba su da hani, i kaza bar kaza, ba su da nasu, ba su da tacewa, ba su da ƙarfi. Gida masu ba su umarni da hani ma suna can Lagos a zaune ko a Abuja, kai ka zo kana ta dukan su miskinai kawai. So ba abin da za su iya yi. Amma dai a ɗauki mataki yana da kyau domin a sama talaka abin nan sauƙi, kuma a daina zaluntansa. Ba a ba shi wuta isasshiya kuma ana cazansa da tsada. Wannan ba daidai ba ne, ana caji mai tsada kuma babu wuta. Ko akwai wutan ma da Allah a sassauta, mu muna cikin damuwa Allah ya tsadan wutan nan. A dan sassauta ainihin wutan ya zama na akwai sauƙi wanda talaka ne zai iya wato ainihin biya shi ma ya more ta yadda duk duniya wato ake amfani da wutan NEPA. To bai kamata a ce akwai wanda wutan NEPA ta gagare shi ba. Kuma idan su ba za su iya ba kamfanin, to muna kiran gwamnati ta sa hannu, ta sa tallafi a ciki domin a samu sauƙi, domin wuta lalura ne. Allah ya sa mu dace.
Sai masu roƙon addu'a da yawa kamar haka daban-daban. Da farko akwai wani ɗan uwa da yake zaune a nan wajen, yana da ɗan shi a teaching hospital, bi ma'ana FMC, ba lafiya, a sa shi addu'a Allah ya yi masa. Sannan akwai kuma wanda ya rubuto takarda, ciyaman na kwamitin tafsirin nan Alhaji Nuru Zelani ya rubuta, ya ce akwai abokin shi musamman ya da kansa na makogoro wanda har ya sa baya iya ko magana baya komai, a sa shi addu'a Allah ya yi masa. Akwai Alhaji Husaini Musa wadda ɗan shi dukkan tun da aka fara Ramadan zuwa jiya kullum shi ke raba ruwa a wannan layin gaba ɗaya da dare. Wannan yaro Allah ya masa rasuwa, shi ma a sa shi addu'a da shi ma uban. Akwai wanda suke roƙo addu'a kan cin jarabawa, da wanda suke roƙo addu'a kan ilimi, da masu son zaman lafiya da miji, da kuma shirya 'ya'ya.
To dukkanin su Allah biya musu bukatunsu, in ma Allah biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya. Wannan yaro da ya riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansa ya masa rahama, Allah ya sa mai ceton iyaye ne, Ubangiji ta Allah ya haɗa shi da iyayensa a cikin aljanna.
Allah ta'ala ya sa ayyukan da ya tayi na harkar tafsirin nan ya zama sababin shigansa aljanna. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu wa ghsilhu bil ma'i wath thalji wal barad wa naqqihi min al khataaya wadh dhunubi kama yunqqa ath-thawb al abyad min ad-danas. Allahumma in kana musliman fazid fi ihsanihi wa in kana musian fatajawaz an sayyi'atihi. اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنة ولا تجعله حفرة من حفر النيران. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام.